Majalisai bayan kammala azumin watan Ramadan. Jama'atu Sudan suna ci gaba da gabatar da taruka. Tawagar Jama'atu Media ta Kano sun kai wa Baba Sidi ziyarar barka da sallah. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin labaran da muke ɗauke da su a wannan mako. Jama'a, assalamu alaikum. Ya ƙaunar annabin rahama, wato shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa da kuma ganin girmansa, amin summa amin. Barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri mai tarin albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni kala-kala waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria a ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Garba Benue. Nazifi Nasiru Dan Batta shine yake shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na Ɗaha Kabo ni ne zan gabatar da labaran a wannan rana ta Lahadi, 10 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, shekara ta 2026 mailadiya. Imamul Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya ci gaba da gabatar da majalisai bayan kammala azumin watan Ramadan da kuma ƙaramar sallah. Kamar yadda aka saba, Baba Sidi ya ɗora da gabatar da majalisai wanda yake faɗar girma da martaba da kuma darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda washe garin sallah ya gabatar da majalisai a unguwar Gadar Salga Shadare, wato mahaifarsa. Bayan nan ya gabatar da wasu majalisai a garin Wudul da kuma Janguza, duk anan jihar Kano. Muna addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya da kuma kusanci da kakansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ƙara samun ƙarin 'yan agajin Jama'atu a garin Nasarawa wanda ke jihar Nasarawa. Mun samu wannan labari daga wakilin wannan shiri na Nasarawa, wato Abubakar Ali Abubakar, yayin tattaunawarsa da wakilin midiya na garin.
Na'am, Malam Abubakar. Nasarori kamar ta ɓangare agaji, wallahi suna samun ƙarin membobi, kamar musamman cikin Nasarawa Igon. Cikin Nasarawa Igon mun samu ƙarin membobi na 'yan agaji. A ɓangaren sha'irai kam ana ƙoƙarin sha'irinci insha Allah. Kamar mu 'yan media kuma gaskiya ba mu samu wasu ƙari ba, kuma babu cin gaba a wannan tafiya namu, musamman a irin rashin shi a shugabanmu na media gabaki da rashi ba da haɗin kai, shi yasa abun yana ta zuwa baya. Amma insha Allah muna ta ƙoƙarin mu gan yanda za mu yi mu ɗaukaka abu insha Allah.
Allah ya ƙara kawo ci gaba cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta ƙasar Sudan ƙarƙashin jagorancin Halifan Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo na Sudan, wato Sayyidi Awal Husaini, suna ci gaba da gabatar da tarukan majalisai da kuma ziyarori ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ƙara ƙulla alaƙa cikin hidimar ma'aikin Allah. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na Sudan, wato Nasir Sojan Ma'aiki, inda ya ƙara da cewa shugaban Jama'atu na Sudan yana ƙoƙari sosai wajen kira da kuma ƙoƙarin haɗa kan al'umma domin a zo a yi wa Annabi hidima, kamar yadda za ku ji kaɗan daga bayanin da ya gabatar lokacin da wasu masoya suka kai masa ziyarar barka da sallah a gidansa da ke Damazin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan taron da mun kai mai albarka, Ubangiji Allah sarkin sarauta ya sanya mana shi a mizakin hasanakinmu, wanda ka'idi Maulana Sidi Sharif Sani ya ɗora mu a wakan can da Ubangiji Allah faɗa cikin kundi mai tsarki cikin Suratul Najmi. Ubangiji Allah na cewa wa Allah laysa lil insanu illa ma sa'a wa anna sa'yuhu fa sawfa yura. Babu wanda ya zo ƙofa gidan nan don neman wata naira ko wani anini ko fulus ko money ko kuɗi ko yoro ko babu, kowane ya zo neman muhabba Annabi alaihi salatu wassalam. To Ubangiji Allah ya daurar da muwa komai in mun juya ma baya kan mu juya ma muhabba Annabi baya. Komai in ya ɓace muna ga muhabba Annabi a samu bata ɓace gare mu ba. Komai in mun ka samu tunani ga muhabba Annabi ba mu tsawa tunani mu ta ba ma muna fafatawa. Kan da ya zan wacce ita Jama'atu Ahbabu Rasulullahi uwa ta daure ta zancin ciya madaurin su ɗaya, to mu ma kazalika mun zan haka nan. To Ubangiji Allah yani ya karɓi wannan bakuncin naku, kuma ga taron nan kuna gani ko da ɗan kaɗan ne dai sai a ɗan nuna musu su CD. Na gode, na gode, na gode, kuma za ku ga wanda zai turo muku su cikin wannan wakila ɗin na Sudan. To na gode.
Sayyidi Awal Husaini kenan, halifan Baba Sidi na Sudan.
Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin na ma sauran shirye-shiryen mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan daga bakin Sheikh Sharif Sani Jambulo Hafizahullah.
Namu shine isasshe, kowa yana ƙasa, namu ne a buraka. Namu ne nagartacce, kowa zigidan namu ne da tufafi. Namu ne mai ranar, kowa a rana, namu a inuwa ike. Kowa yana baya, shine mai analha, kowa ya kasa, shine a gindin al'arshi. Kowa ya kurum, shi kadai Allah ya ce na fi so, shine mai sal tu'uda. Kai ba ka sanin annabi ya fi kowa a ranar, sai ka ji an fara zuwa dan annabi Adam ya ce a'a, annabi Nuhu ya ce a'a, annabi Musa a'a, annabi Ibrahim a'a, annabi Isa a'a, sannan a je ga manzon Allah. Me hikima a kai? To ai da ba a je gurin su ba, da wani ta zai ai da an je gurin su da sun yi. Wallahi da ba a je gurin su ba, sai wani munafikin ya ce da an je gurin annabawan da sun yi. Sai da aka bi su gaba ɗaya kaf, kowa ya ce a'a, sannan aka je gurin mai analha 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 Muhammadin Rasulullah.
Allah ya ƙara lafiya Maulaya. Yanzu shirin zai ɗora. Tawagar Jama'atu Media ta jihar Kano sun kai wa Baba Sidi ziyarar barka da sallah. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na jihar Kano, Ansari na Kairul Wara, inda ya kara da cewa ranar Lahadin da ta gabata, 22 ga watan uku shekara ta 2026, yan midiya na jihar Kano bisa jagorancin shugabansu Mahmud Sharif Sani suka kai ziyarar, kuma Baba Sidi ya ji daɗi sosai, sannan ya yi addu'o'i da fatan alkhairi a gare su. Anan ma dai Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam reshen karamar hukumar Ɗanbatta da ke jihar Kano sun kai wa Baba Sidi ziyarar barka da sallah a gidansa da ke unguwar Jambulo a jihar Kano a ranar Juma'ar da ta gabata. Shugaban jama'atu na karamar hukumar Ɗanbatta, Malam Usman Mai Jerar Matsayi, shine ya jagoranci kai ziyarar tare da sauran masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam na sassan ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa. Yanzu kuma za mu je ga sanarwar majalisai wanda Baba Sidi zai gabatar kamar haka. Yau Lahadi 29 ga watan uku shekara ta 2026, Baba Sidi zai gabatar da majalisi a garin Gunduwawa da ke karamar hukumar Gezawa a jihar Kano, gidan su Naziru na Sidi, da misalin ƙarfe 9 na dare insha Allahu. Sai kuma ranar Talata 31 ga watan uku shekara ta 2026 a cikin garin Bunkure da ke jihar Kano za a fara gabatar da taron sauka 11 na safe, sai kuma majalisi ƙarfe 9 na dare, kuma Baba Sidi shine babban bako mai jawabi a wajen insha Allahu. Allah ya sa a gama lafiya, amin summa amin. Yanzu kuma za mu je ga ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Spikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Shak Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
Abi Umama radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عائد المريض يخوض في الرحمة رواه أحمد. An karɓo daga Abu Umama ta Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai duba mara lafiya yana kutsawa ne a cikin rahama. Wannan hadisi yana ba mu dama, yana kwaɗaita mana tausayi na marasa lafiya. Yayin da ka je duba mara lafiya a matsayinka na mai takawa zuwa gare shi, to a wannan lokaci kana tafiya ne a cikin rahamar Allah, a cikin rahamar Allah. Saboda haka da za a ce akwai abubuwa da ka yi wa Allah waɗanda wato kake a cikin jarabawa ko kuma kake halin kasancewa wanda Allah ya jarrabe shi da abubuwa, to idan ka ɗauki aikin duba marasa lafiya, Allah zai saukar da rahamarsa a gare ka. Akwai hikima da yawa a cikin duba mara lafiya, akwai sirrika da yawa a cikin duba mara lafiya. Duk wanda aka jarrabe shi da bala'ai daban-daban daban-daban, to idan ya samu dama ya tashi ya je ya duba mara lafiya, to Allah zai tausaya wa halin da kake ciki, ya ji kanka, ya saka ma da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Kamisu Spikan Annabi, muna godiya. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin labaran mako na wannan satin, sai kuma wani makon za ku ji mu cikin wani sabon shirin. A madadin dukkan yan uwa abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri Dan Batta shine shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na Ɗaha Kabo da na gabatar nake cewa ma'assalam. Jama'atu TV and Radio Online.